Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na KTTV, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a filin bakonmu na mako. Kamar yadda na bayyana maku makon da ya gabata, mun samu bakuncin babban malamin nan, wato Sheikh Malam Muhammadu Nasir Adam, wanda shine babban limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke a Ƙofar Mata a birnin Kano da ke a jihar Kano na ƙasar Najeriya. Kuma mun tattauna da shi dangane da abin da ya shafi tarihin rayuwar shi da gwagwarmaya da aka sha ta fannin neman ilimi baki ɗaya. Allah shiga ta malam, barka da sake.
Makon ilimi da aka yi a makarantar Shehu Ibrahim, to sai suka aiko suka ce an zaɓe ni zan gabatar da lakca. To shine kaga wannan ɗaya ce daga cikin lakcocin, ga ta nan na kammala ta. To ire-iren waɗannan suna nan, na yi su da dama, tunda memba ne ni a Jami'ar Musulunci ta Saye, senate member, kuma na yi senate member a Jami'ar Afriqiya da ke Sudan, kuma na yi member a Lajanar Tansiq Al'amal Islami na OIC, kuma na yi member a Munazzamatu Da'awar Islamiyya ta Misira.
Masar, ƙasar Masar.
Yawa, ƙasar Masar. Kuma memba ne a Jami'ar Musulunci wacce take Libya, wato Jam'iyyar Da'awar Islamiyya. Sun tura ni ƙasashe da dama, na ba da lakcoci daban-daban, na je ban makuna gurare dai kasa, babu inda ba a je ba.
Allah shiga fata malam, idan muka duba a gwagwarmayar da ka sha da kuma rawar da ka taka dangane da neman ilimi da kuma shugabanci da littattafai da muka je ka rubuta domin taimakon addinin Islama. Idan muka duba, za mu ga cewa shin in muka ɗauke ta ta wannan fannin, wace irin gudunmuwa ce ka baiwa addinin Islama domin ganin ya kafu kuma ya ɗaukaka, ba ma a Najeriya ba, a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya?
Well, ni abin da nake gani, burin baba da haihuwa ta, in ci gaba da abin da yake yi, inda ya tsaya in ci gaba da shi. Kamar yadda na faɗa, Baba Shehu Adamu Batsari shine malamin duk wannan eriyar. Yawwa, wannan wani abu ne wanda ba ni zan faɗe shi ba, mutane ne za su faɗe shi. To saboda kallon cewa ni ɗansa ne, to nake ganin ya kamata duk inda nake in zama ɗansa, domin akwai maganar da Annabi Zakariya yake cewa tana da muhimmanci: "Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub." Yarithuni tana da bambancin da yarithuli. Mutum ɗan malami ba kuɗin malam zai gada ba, a'a, uba shine ɗa kawai, ɗa na haihuwa shine zai ce zai gaji kuɗin ubansa, amma ɗan malam to ɗa ne na ruhi, ya kamata ya zama uban, ba wai ya gadi kuɗin uban ba ko gidan, a'a, ya gaji uban. Yarithuni ba yarithuli ba, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. To wannan shine. Saboda haka ni rayuwata gaba ɗaya, wallahi abin da nake buri in aikata abin da zai taimaka wa Musulunci. Saboda haka idan wa'azi ne, an ɗan tattaɓa, idan rubutu ne, an ɗan tattaɓa, idan karantarwa ce, an ɗan tattaɓa. Tunda yanzu ɗalibai na Gwammaja, tunda ita ce makarantar da na fi daɗewa, aƙalla za ka ce dai da kwai sun kai dubanni. Wannan makarantar ma da na kafa a Goron Dutse wajen gidan Khalifa Shi Malam Isiyaka Rabiu, ɗalibinta yanzu akwai da yawa sun zama daktoci. To kaga wannan ai za a iya cewa alhamdulillah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, kuma ba tsayawa za a yi ba. Sai ran da mutum bai da rai kana za a ci shi ma da za a iya bayan ba a da ran da sai a yi, to dan ba za a iya ba ne.
To Allah shiga fata mala, idan muka duba kamar ƙasashe, wani ƙasashe ne ka ziyarta a lokacin da kake neman ilimi zuwa kuma shugabanci da ka samu na makarantu da islamiyoyi, gami da kuma shi wannan masallaci da kake jagoranta?
To neman ilimi, wallahi ni da na sani da ban dawo daga Kaulaha ba, saboda ni ban ga garin da za ka yi karatu mai albarka wanda ya kai Madinatu Kaulaha ba. Kaga ai na gaya maka yadda muka yi da baba, na ce na dawo ne saboda karatun da muke a can na rena shi, ashe shi ne karatun. To ni dai tun da na dawo, kaga na shiga ATC, amma ATC ɗin nan da na shiga, su ɗaliban abokanai na sun ce, "A malam, ka dai zo ne kawai don takarda."
Saboda dama takardar ta kawo, amma ilimin ya riga ya wuce na
Saboda duk subject ɗin da ka sani, ni ne the best, ina da certificate cewa ni ne the best akan wannan subject ɗin.
Kai ne kai fice.
Kuma na fi kowa yawan maki a shekarar da na gama.
Ina fata an lura.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan a ce ka zo already dama kana da karatun ka, dama akwai dan Saidi Ali Sisi, Imam Hassan Cisse, yake cewa ai mu ba mu san mun yi karatu ba sai da muka je Misira. Malaman da suke shigowa duk abin da za su karanta sai mu ga mun san shi. Kawai Shehu Ibrahim ya tura mu ne dan mu ga yadda ake mu'amala. To saboda haka ni ba wani gurin da zan ce na yi karatu irin Madinatu Kaula. A nan ne na yi karatu. A Jami'ar Bayero na yi attempting, na yi ƙoƙari in yi in yi ƙoƙari, to amma saboda hidimar ɗalibai, domin a lokacin ina ƙoƙarin ɗalibai su je wannan jami'a, su je wannan jami'a, ana kira na meeting a nan, ana kira na meeting a nan.
Ƙoƙarin Gaskiya ne ba.
To idan jarraba ta taso, meeting ya taso, sai in wanci kalar da jarraba, saboda wancan maslahar jama'a ce, wannan kuma jarraba maslaha ta ce.
Wannan gaskiya.
Saboda haka nake zaɓar maslahar jama'a kan maslahata. To saboda haka ni in dai za a ce ina ne ne karatu, sai in ce Madinatu Kaulaha, a nan ne ne karatu. Saboda amma dangane da tafiye-tafiye a ƙasashen Afirka, na je ƙasashe da dama, a ƙasashen Asiya na je ƙasashe da dama, a ƙasashen Turai na je ƙasashe da dama akan sha'anin propagation, sha'anin yada addinin Musulunci da kuma tantanawa akan harkokin da suka sha Musulunci.
To Allah shiga fata malam, idan muka duba halin da al'umma take ciki, me za ka iya danganta rayuwar al'umma a halin yanzu?
Wane ɓangare?
musamman Matasa da su ne dai a kodayaushe ake kira.
Su Matasa ya kamata su fahimci wani abu. Matsalan matasa guda biyu ce, babu ta uku.